Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 21. Wani mugun kallo Jalal ya watsa masa kafin ya ce, "Matar za ka aura ɗin ne baka san gidansu ba?" "Matar da zan aura?" Shatima ya maimaita. Anna ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai haka ta ce mana." Dan girgiza kai kawai Shatima ya kafin ya ce, "Wallahi ko gidansu ne ban sani ba." Bai kai aya ba Jalal ya shaƙure masa wuya yana faɗin, "Ƙarya kake, then why did you bring her here? Me yasa ka kawo ta nan?" Usman ya tsalle yana ƙoƙarin ceton Shatima. Anna ta tafi da sauri tana janye Jalal. Da ƙyar aka ƙwaci Shatima daga maƙurar da Jalal ya masa. Janye hannun Jalal Anna ce suka wuce ɗaki rai ɓace. "Ni ban san yadda zaka kai wannan zuciyar taka ba. Haba, haba Jalal. Idan kai haka me kake tunanin Habibu zai yi? You always let your temper get the best of you. Kamata ya maka nutsu mu san abin yi. Idan neman Zulaihat ɗin za a yi sai a yi. An wannan yaro da ka masa haka bai deserving haka ba. She is here to help, he cares about you. Me kake tunanin ma Usman zai ji?" Dan shiru ya amma har lokacin huci yake, a hankali ya furta, "I'm sorry, Anna." Dan dafa kafaɗarsa ta sassauta murya kafin ta ce, "Son, I know this is difficult for you. It hurts me ganin ka a wannan condition ɗin, but we all need to remain steady. Akwai mutanen da suka fi mu rauni cikin mu. Think about her brother. Abin yayi affecting ɗinsa sosai. Please ka yi composing kanka, ka ji son? And Dr. Khalisat ba za ta ji daɗi ba regarding what you did earlier. Tashi mu je and apologize to them." Gyaɗa kansa ya kafin ya miƙe jiki a sanyaye. Gaba ɗaya ba su ji zafin abin da ya ba, sai ma tausaya masa da suka yi. Shatima ya dafa sa kafin ya ce, "I know exactly how you feeling and I'm willing to help Jalal. Na kira wayar Zulaihat ma mun yi magana, ta ce Zulaihat ba ta wajenta, but she sound very weird, like something is wrong with her. Ba ta yi ruwan kan nata da ta saba ba. She was quite strange. She best abu shine mu fita mu nemi resident ɗinta." Gaba ɗaya sun ji daɗin shawarar Shatima. Jalal ya ɗan dafa kafaɗarsa ya ce, "I'm sorry again, Shatima." Murmushi kawai ya ce, "That is what brothers are for. Let's get going, the earlier the better." Gaba ɗaya suka gyaɗa kansu. Dr. Khalisat ma ofis ta ce za ta wuce. Ganin ƙarfe 8 ta yi sannan ta ce su yi keeping nata update duk abin da ake ciki. A tare suka fice. Dr. Khalisat ta nufi motarta yayin da su Jalal suka wuce right ɗin Shatima. Sheraton Hotel, Abuja. Kallon ɗakin da yake kwance a ciki ya dubi suturun da ke jikinsa masu ɗan karen tsada. His life is different now. Komai ya canza. He is rich, handsome and educated. Abu guda da ya rasa shine Zubaida. She's supposed to be here with him enjoying the luxury. This is the life he's been dreaming of. Finally ya samu. What next now? Ya tambayi kansa. Zuciyarsa ne ta ba su amsa kai tsaye. Get her back. Get your girl back. She's yours. She's meant to be with you, no one else. Get back what is rightfully yours. Miƙewa ya soma shiryawa. Cikin durowa ya hangi tsohuwar phone ɗinsa wanda tun da ya yi kuɗi ya jefar ta ya sai iPhone 8. Sauke ajiyar zuciya ya sanda ya tuna irin baran-baran da suka yi da iyayensa sanda ya koma musu ya yi kuɗi dare ɗaya. Gaba ɗaya ba su yarda da arzikin nasa ba. Ɗan taɓe baki ya kafin ya ɗau wayar halama sun kira sa. Duba wayar ya soma yi, ya ga saƙonni da kira masu yawa. Yawanci ma na abokinsa ne Balela ne da Zulaihat. Na Zulaihat ya soma dubawa, ya shiga kiran wayarta ya ji a kashe. Ita kuwa masu amsar kuɗin gidan haya ne da Shatima suka saka ta kashe wayarta. Ya kira, ya kira a kashe. Karanta saƙon da ta tura masa yi. Ɗan jim ya yi kafin ya furta, "I shall have abandon you anyway. You help me sanda na zo." Fita ya wuce mall ya soma mata shopping. Kaya sosai ya saya mata kafin ya nufi gidanta. "Imam, dan Allah ka bar duk abin da kake ka zo mu je. Wannan mutum ba mutunci ne da shi ba. Wai ya kira Tarik ma bai ɗaga wayarsa ba. He's taking nonsense. Wai sai dai ya kwana da ni tukunna zai ɗaga min ƙafa. Ka san ni bakina baya shiru. Nan na gaggaya masa magana son raina. Probably na san yana hanyar zuwa gida ya min watsi da kaya. Ga Zubaida tana can, please ka yi sauri." Ta ƙarashe maganar tana yarfe hannu. Daga ɗaya ɓangaren Imam ya ce, "Ga nan zuwa, just send me your location." Cikin sauri ta amsa gami da tura masa. Tana zaune gaban kayan kallo tana kan duba plate ɗin da suke jere a cikin durowa ɗin da ke maƙale jikin TV stand. Yawanci American films ne, sai ko Nigerian films. Bangon da ɗaya kaset ɗin ne ya yi mugun ɗaga mata hankali, don kuwa abin babu kyawun gani, ba sai an ce maka blue film ba ne. Ƙirjinta ya shiga bugawa da sauri da sauri.
Ta yi saurin jifa da kaset ɗin, ta shiga ƙanƙame jikinta. Ita kaɗai tana matsawa jikin garu. Hakan ya yi daidai da soma knocking. Zubaida ta kuma firgita, toshe bakinta ta da iyaka ƙarfinta da duka hannayenta biyu. Tsoro da firgici ya mamaye ta baki ɗaya. Da alama mai knocking gajiya ya ko kuwa ya tafi. Cikin sanda ta isa jikin labulen window tana leƙawa. Kasa gaskata abin da idanunta suka gane mata ta yi. Is that really him? Ba don ta masa farin sani ba, tabbas za ta ce ba shi ne ba, ƙila an canza sa. This one's different from the Umar she knows. Sanye yake cikin kaya na alfarma, hannunsa riƙe da ɗan makullin mota. Fuskarsa sunkuye yana rubutu jikin takarda. Gaba ɗaya gama rubutun da zai ya ƙarasa jikin wata da ba sai an ce maka ta ji kuɗi ba. Zubaida tana ganin ya shiga lodo kaya yana ajiye su bakin ƙofar haɗi da ɗaura note ɗin saman shopping bags ɗin. Sulalewa ta yi a wajen, ƙirjinta na barazanar tarwatsewa. Ta nemi kukan da take yi ta rasa, tana jin tafiyar motar, ta yi saurin fitowa ta ɗauki note ɗin. Abin da ta gani a ciki ya fi komai girgiza ta. "Hello, I have been calling, your number wasn't going. I want to thank you for your kindness and for accommodating me. Sannan to be honest with you, a kanki na soma sanin wata mace, so ba zan mance ki a rayuwata ba. Whenever you have time, please phone up me. Umar." Durƙushewa ta yi a wajen kamar zarariya. Ta soma faɗin, "No, ba shi ba ne. It's not him. Umar ba zai taɓa yin haka ba." Kuka mai ƙarfi ya kubce mata. Tana tsaka da kukan ta ji an daki windon da ke gefenta. Da sauri ta miƙe tsaye tana tattare hijabinta. Wani murtuƙeƙen mutum baƙi ƙirin ta gani, idanunsa tamkar garwashi, sai mazurai yake yi. Tsawa ya daka mata, tuni ta yar da takardar da ke hannunta. Ta shiga ja da baya. Daga kakkausan murya mutumin ne ya soma faɗin, "Ina za ki gudu, munafukai kawai? Tsayawa za ki ki faɗa min yadda shegiyar ƙawar taki ta tafi. Dan na san plan kuka haɗa, tunda na gaya mata zan zo amsar kuɗina, tunda Dadiro ba ƙanwar uwarta ba ne balle na ubanta. Shegu kawai. Kun san ba za ku iya biyan kuɗin haya ba, kuka baro gidajen iyayenku kuka fito Dadiro? To wallahi a kanki zan amshe kuɗina, munafuka, har da wani hijabin munafurci, sai ka ce sallar kuke." Jiki na kakkarwa Zubaida ke ja da baya tana faɗin, "Wallahi ban san ko." Bata kai aya ba ya kai mata sura, ta yi wani tsalle haɗi da ihu. Daidai nan Zulaihat da Imam suka shigo. Zulaihat baki na rawa take faɗin, "Duguja, wani irin bura uba ne wannan? Ya zaka tsorata min ƙawa?" Wawan naushi ya kai mata a baki sai da jini ya feso. Zubaida Makom ta kuma sakin wani ƙara cike da firgici. Imam kuwa kukan kura ya cakume Duguja da duka. Ai Zubaida na ganin haka ta zura hannu bakin ƙofa ta suri jakarta ta soma gudu kamar zarariya. Zulaiha da ke kwance shame-shame a ƙasa da ƙyar take iya ƙwalla kira wa Zubaida, amma ina, ko juyowa ba ta yi ba. Tamkar mahaukaciya haka take gudu bisa layin. Mutane 'yan layin kuwa, wanda akasarinsu karuwai ne, suka fito ba ma ido abinci. Sai cewa ake maimakon a yi yunƙurin raba su, babu tarbiyya sam. Allah ka tsare al'ummar musulmi, amin. Da ƙyar da makyarkyata suka samu wanda ya san gidan Zulaihat, har layin aka kai su, tun daga nesa gaban su ke faɗuwa. Ganin yanayin mutanen da ke wajen da yanayin layin, musamman ma saboda faɗan da aka yi. Tabbas wannan waje babu danshin tarbiyya. Murya na rawa Jalal ke faɗin, "I can't believe my wife is here. Shatima, this is a barracks. Bana tunanin matar aure mai mutunci could live in this place." Shatima ya faka motar kafin ya ce, "Ni ma dai abin da zan ce kenan, but she says she's living with her auntie. Mu je dai mu gani." Usman cewa, "I'm speechless. That bitch lied to you." Tunda suka soma tafiya matayen wajen ke admiring ɗinsu, duk macen da suke wuce sai ta banƙare masu ƙirji ko kuma ta yi wani salon, wasu ma har da faɗin, "Wow, cuties." Gaba ɗaya ma suka sha jinin jikinsu. Suna isa suka tarar ƙofa a buɗe, har lokacin bala'i ake yi. Duguja yana faɗin sai ya amshi kuɗin hayarsa a jikin Zulaihat. Imam ya kasa ya tsare ya ce bai isa ba. Da mugun mamaki suke kallon wannan shuwa ɗin. Ganin su ne ya sanya Duguja guduwa don ya ɗauka kiransu suka yi su kama sa. Yana gudu yana juyowa yana faɗin, "Shegiya karya, na san kiran su kika yi, ban gama da ke ba. Ina nan dawowa, wallahi sai na amshi kuɗina. Idan suna son ki su biya maki ko ki biya da jikinki, agwagwa kawai." Kallonta kawai Shatima ke cike da ƙyama yana girgiza kai. Unbelievable. Jalal kam tuni ya shige cikin gida sai bankaɗe bankaɗe yake yana neman Zubaida. Imam ne ya bi bayan Jalal yana faɗin, "Malam, lafiya? Ya za ku shigo gidan mutum ku hau masa bincike?" Wani mugun kallo kawai Jalal ya watsa masa. Jijiyoyin jikinsa sun yi ruɗu-ruɗu yake faɗin, "Where is she?" Word by word ya yi maganar. Imam kuwa ba tare da ya fahimci me Jalal ke nufi ba yake dubansa. Wani uban tsawa Jalal ya kuma daka masa. "Where is my wife? I know she is here. Just tell me ina take."
Ya ƙarashe magana yana maƙurar Imam. Da sauri cikin kakari Imam yake masa nuni da waje kafin ya ce, "She left, she left." Sake sai ya fito waje a guje yanda su Shatima suke. Gaban Zulaihat ya ƙarasa yana bata wani irin look wanda da an maka sunanka sorry kawai. "Ina take?" Ya tambaya yana daka mata tsawa, baki na rawa. Zulaihat take faɗin, "Wallahi ta tafi tun sanda aka soma faɗan nan." Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, kana iya jin hucin da yake kamar kububuwar maciji. Shaƙe ta da iyaka ƙarfinsa ya haɗa da jikin garu yana faɗin, "I will kill you garbage." Da ƙyar su Shatima suka ƙwace ta ganin zai yi kisa. Sunkuyawa ta yi tana tari tana sosa wuyarta. Ga jinin da ya kuma ɓallewa a bakinta, ciwon da Duguja ya ji mata. Yana faffasgewa yake faɗin, "If something bad happens to her, I swear will kill you. Tell me, are you working for them? You are working for them, right? You are working for the Dusukis? Admit, just admit, you bitch." Da ƙyar ta ɗaga kai tana faɗin, "I have no idea what you talking about. Zubaida ita ta kawo kanta nan. I didn't drag her here." A zuciyar Shatima ya ce, "Then why did you lie to us? Me yasa kika min ƙarya? Why did you even show up in my life? Idan ba kina da wani bad intentions ɗinki akan Zubaida ba, first you lie to me cewa da anti ɗinki kike zaune. While ba haka ba ne ba, you are just a prostitute. Second ma kin ma Zubaida ƙarya cewa ke wace zan aura ce. Tell us, what do you have in mind? What are your intentions?" A zuciya ta miƙe cike da jin zafin maganganun Shatima kafin ta ci gaba da faɗin, "Yes, I lied to you, I admit. I was only using you to get close to Zubaida saboda na gane mutumin da nake so gangar jikinsa da ruhinsa na gare ta. Mutumin nan ba kowa ba ne illa Umar ha. He loves her very much ma. Wanda har ta kai ma ba zai iya kallon wata mace ba face ita. Wannan shine dalili na, sannan zaman da Zubaida ta yi a wajena ban cutar da ita ba, Allah shine shaida na." Ta ƙara shi maganar tana hawaye. Fuskar nan tasa ta yi jajazar, gashin jikinsa sun mimmiƙe, haka idanunsa sun yi jazar kamar mutum mutumi. Haka ya tsaya a wajen. Sai dunƙule duka hannayensa biyu da ya yi. Shatima ma ya zama shocked sosai. A hankali ya soma jan hannun Jalal yana faɗin, "Let's get out of here." Babu musu ya soma binsa tamkar raƙumi da akala. Har sai isa jikin mota, Shatima ya juyo ya dube ta kafin ya ce, "I will never forgive you." Daga haka ya soma ƙoƙarin buɗe mota. Usman ne ya karɓi keys ɗin yana faɗin, "Let me drive." Babu musu Shatima ya miƙa masa ya koma seat ɗin baya. Kifa kansa ya yi gaban mota sanda ya ji wani irin hawaye mai ƙuna ya ciko idanunsa. Why all this? Why? Why? Why life has to like this? Jin zuciyarsa ma na neman kaucewa rahamar Ubangiji ya sa soma karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ta fi minti 5 tana durƙushe a wajen tana kuka. For the first time da ta soma jin takaici irin rayuwar da ta jefa kanta a ciki. Rarrashin duniya Imam ya yi, ta ƙi kula sa. Sai sannan ya kula da shopping bags ɗin da aka yi fatali da su a gefe. Ƙarasawa ya tattaro su komai na cikin jakar a sealed. Daga can gefe ya hangi 'yar ƙaramar takarda. Ɗaukowa ya ajiye gabanta kafin ya ce, "Ki yi haƙuri, ga saƙo nan, I'm sure it's yours." Ɗago idanun idanunta ta tana bin kayan da kallo wanda ita kanta bata san da su ba sai yanzu. Goge hawayen idanunta ta ta amshi takardar ta soma dubawa. Tana gama karancewa ta kuma fashewa da wani matsanancin kuka. Tunowa da ta tabbas Zubaida ta karance takardar nan ko ma ta yi arba da Umar ya sa ta sakin wani murmushi. Ko babu komai yanzu Zubaida za ta fahimci Umar ya bar ta for good, sannan da har yanzu yana son ta da bai tafi ya ƙyale ta ba, da ya tafi da ita. Wani murmushi Zulaiha ta kuma saki kafin ta shiga bubbuɗe kayan. Kaya ne masu ɗan karen tsada, haka ta ringa fiffito da su. Imam na taya ta. Faɗi yake, "Ai gwara ki kira mutumin da ya kawo kayan nan ya biya miki kuɗin hayarki. Dan daga gani he is loaded." Zulaiha dai bata kula sa ba sai firfito da kaya take. Wayar ta ɗauka ta shiga dialing lambar Umar. Sanda take umartar Imam ya shigar da kayan ciki. Bugu biyu ya ɗaga wayar ba tare da ta iya furta komai ba sai kukan da ta fashe da shi. Cike da damuwa yake tambayar ta, "Lafiya?" Cikin salo Zulaiha take shekar kuka tana faɗin, "Please come to my place. Dan Allah ka zo yanzu. Come before he kill me." Daga haka ta katse wayar. Hankali tashe ya bar breakfast ɗin da yake ya fito ya nufo gidanta. Mintoci kaɗan ya kawo su apartment ɗin Zulaihat. Tana ganin sa ta faɗa jikinsa tana sheshshekar kuka. Sosai ya razana da ganin yanayinta, fuska a daddauje, gashi tana ta kuka. Rungume ta cike da tausayawa, murya cike da mamaki yake faɗin, "What happened to you? Who did this to you?" Cikin kuka Zulaihat ta labarta masa komai na maganar gidan haya.
Rai ɓace yake faɗin, "If I see that Jack, I will make him pay." Ta yaya zai buge ki? You should have called me right away. Goge hawayen ta yi ta kuma matsewa cikin jikinsa kafin ta ce, "Ban yi tunanin haka ba. I thought you will never come back to me." Ɗago ido ta yi tana duban sa sanda ya ƙura mata idanu. Hannayensa ta riƙe kafin ta ce, "Me ka faɗa wa Zubaida? I thought idan ka ganta you won't let her go. Now I believe you feel something for me. Ka zaɓe ni ko?" Ta ƙarashe maganar tana sakar masa murmushi. Jin maganganun nata yayi kamar almara. "Wait, you mean to say Zubaida is here with you?" Ya tambaya yana zaro bold eyes ɗinsa. Ɗan jim ta yi tana tunanin to ko dai ba su haɗu ba ne. Kafin ta ɗan girgiza kai ta ce, "But not anymore. She left a while ago." Miƙewa yana faɗin, "Ina ke tunanin ta tafi? Ina zan same ta? Wait, how did you know her?" Ganin gaba ɗaya ma ya rikice ya sa jikin Zulaihat yin sanyi. Miƙewa ta ta shiga tattaro kayayyakin da ya saya mata, ta shiga jibgawa a gabansa tana faɗin, "You'll never stop loving her, will you? Just get out of here. I don't want to see you ever again." Tura su ta shiga yi da iya ƙarfinta tana dukan ƙirjinsa har suka isa ƙofa kafin ta rufe ƙofar ta durƙushe wajen tana kuka. Hannu ya sa ya shafi askinsa wanda yake low cut kafin fusgar da iska. Cikin ransa yake faɗin, "No Zulaihat, I can't leave you. Za ki min amfani wajen cimma burina. I need to work with you. I must know ta yaya kika san Zubaida har ta zo gidanki while halayyarku ya bambanta. You must be an important person to her." Tsugunnawa ya yi jikin ƙofar gami da ƙanƙan da murya kafin ya soma faɗin, "Please Zulaiha, let's talk. Don't shut me out, please. I'm sorry, I mean it." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.